Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a 27 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Yau a kwana a tashi watanni 3 al'amarra suka yi tsaye cik a cikin wannan ƙasa tamu. Demokaradiyya ta samu tarnaƙi. Hakan ya sa ƙungiyoyi da ƙasashen duniya gaba ɗaya baki ɗaya suka tashi tamkar mutum guda, suka yi tur da Allah wadde da wannan al'amari da yake ya saba ma doka da oda. Sakamakon wannan garkuwa da ake yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi, ya sa lauyoyin shi sun gabatar da ƙara a gaban kotun ƙungiyar ƙasashen yammacin ƙasashen Afirka ta Yamma, CEDEAO, domin bima shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi hakkinsa. Cikin iyawar Allah, ranar 6 ga watan Nuwamban da ke shirin kamawa, wannan kotu za ta binciki wannan lamari. Haka zalika ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam irin na ƙasa da ƙasa da suka hada da Amnesty International, Human Rights Watch sun sa bakinsu a cikin wannan al'amari na jamhuriyar Nijar, inda su ma a jiya suka fitar da sanarwa, suka faɗi da kakkausar murya cewa lalle an taka hakkin ɗan adam, wanda kuma suka yi kira da babban murya lalle a yi ƙoƙari a sa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da iyalinsa cikin hakkinsu. Sa'an nan kuma sun yi tur da Allah wadde da abin da suka kira karyawa inda ba gaba da waɗannan sojoji suke nan suna yi a cikin wannan ƙasa tamu. Babu mai 'yancin faɗin albarkacin baki. Kafofin yaɗa labarai duk an murɗe su, an ƙulle su, an sa su cikin buhu, an ɗarme bakunansu. Saman kafofin sada zumunta na zamani, réseaux sociaux da ake ce ma blogger, su ma da ka ce in shi kenan sai a sace ka, a ɓoye ka, a rasa inda aka yi da kai. Sai in an ta maganganu bayan sati 2 an kawo kafeji, kuma sai a rasa menene ake zargin ka da shi, kamar irin yadda ta faru ga 'yan jarida Samira Sabo. Haka zalika mutane ana biyar su gida-gida, ana cin zarafinsu, ana cin mutuncinsu, kuma babu wata kamaimai wata shaida ko wata hujja da ke da kwai ta cewa a'a, wane ko wance da aka ci zarafin shi saboda ya yi laifi kaza ne, ko kuma a'a, saboda ana zargin shi da kaza. Haka zalika waɗannan ƙungiyoyi sun nuna cewa abin da kenan yana faruwa cikin jamhuriyar Nijar abu ne mai hatsarin gaske sosai, saboda su waɗannan sojoji tabbata ba su da gaskiya, tabbata tsunduma suke tsamo-tsamo cikin laifuka, to ba su san kowa ya ce ta yi kara ko ta yi icce. Shi ko abin da ƙasashen duniya ba za su amincewa da shi ba. Babu wata hujja ko guda ga su waɗanga sojoji na su ci gaba da yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Kuma ƙarya ce babba tubkekiya da tuggu da makirci suka yi, inda suke nan suna ƙoƙarin su goga mai kashin kaji da wata magana irin ta banza da wohi wanda kowa wani duniya ba yarda da ita, na cewa wai shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya so ya tsere. Ganin irin yadda ya yi gwagwarmaya tun tsawon tarihi, kamo tun daga Conférence Nationale har zuwa yanzu, Bazoum ɗan gwagwarmaya ne, kowa ya sani. To kaka hankali za ya yarda a ce wai shugaban ƙasar da ya yi tsaye tsayin daka domin kare mutunci da iyaucin jamhuriya ta hanyar ƙin yin marabas, yau a zo mana da wata magana banza da wuhiwa a ce mana Bazoum ya so ya tsere? To da yake Allah shi ba azzalumin kowa ne ba, sai ya tona masa asiri. General Tumba da kai ne sai da duniya ta taru Lome ya ce ai ba yiwa ba su ga wata technology da adda kwai ba wadda yake za a ce za a hita da shugaban ƙasa. Kenan an ji kumiya. Mun kwatanta muku tun harkon wannan al'amari, babu inda akuya za ta da kayan taiki, wasu kaya sai amali, saboda sun hi ƙarhin jaki. Mun gaya muku Cani baya iyawa yau, Cani baya iyawa gobe. Aikin Cani wanda aka sani shekaru 12 da suka gabata shine dogarci a fada shugaban ƙasa. To yanzu kawai sai a tashi rana ɗaya haka kawai sai a ce wai shugaban ƙasar Nijar wai Cani ne. Yau gashi wata 3 amaryar fale tana cikin ɗaki, har yanzu bata hito, yana cikin ɗaki kamar ɗan kubli. Suna takama sun kame Bazoum, sun tsare shi da shi da iyalin shi, su kuma Allah ya kama su. Duk wanda adda hannu cikin wannan al'amari yau baya da kwanci hankali, sakamakon addu'a da roƙon Allah da mutane suke yi a sassa daban-daban na wannan duniya tamu.
Kuma ana ci gaba da addu'a, kuma muna kira da babban murya ga dukkan 'yan gwagwarmaya, ma'abuta demokaradiyya, masu son wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan kokowa tasu ce. A ci gaba da addu'a, a yi ta roƙon Allah. Duk wanda ya yi sanadiyyar kwaɗawan Nijar cikin wannan hali da take ciki, Allah gaggauta saka ma 'yan Jamhuriyar Nijar a kan shi. Duk wanda sanadiyyar shi Nijar kenan tana ta tagayyara, tana ta ƙara lalacewa, tattalin arzikinmu na taɓarɓarewa, al'ummanmu suna cikin firgici da tsoro, ana ci gaba da walakantar da jama'a cikin ƙauyuka. Jami'an tsaronmu masu albarka, bayan Allah, ɗiyanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne, suna nan ana ta kashe su babu gaira babu dalili, sakamakon rashin wadata su da isassu kuma ingantaccen kayan aiki da ake nan ana yi, saboda duk abin da ya kamata a yi an kwashe an kashi cikin birnin Yamai. Yanzu gashi an hiddo magana ana kwatanta, a'a, ana shirye-shiryen ƙaddamar da bututun fitar da ɗanyen mai pipeline wanda ke hita daga nan Nijar ya tai Benin. To yanzu sai mun gani kakana za a yin al'amarin. Iyaka liƙe take sakamakon jerin takunkuman da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta garkama ma Jamhuriyar Nijar, sai an dawo da tafarkin demokuraɗiyya, sai an maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum saman kujerar mulki. In ma za a ƙaddamar da wannan bututu, abin tarihi na farko da za a gani a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, a ce a yi shi ba tare da halartar shugaban ƙasar wannan ƙasa da ta samu wanga alheri ba. Mu kuma mun san ƙarya ce, Cani baya iyawa. Mun shefa mai ƙalubale, in Cani tabbas shine jagoran Nijar, ya hito koda nan da rond-point Justice ne, ya hito koda da nan rond-point hôpital ne. Escadrille sun yi tamahar Cani ya zo ya gaishe su, stade sun yi tamahar Cani ya zo ya gaishe su, ƙasa sun yi tamahar Cani ya kewaya a gane shi, ya gani kaka damana ta kasance. Miza ya faɗa ma al'ummar ƙasa da ake nan ana ƙarya da sunansu, ana cewa 'yan Nijar sun taɓa. Ƙarya, babu ɗan Nijar kin da ya taɓa. Duka mutane matsa musu na aka yi, cilas ne, ba su san yadda za su ba, hannunsu bisa gaba. Kala roƙo yanzu abu ya koma ƙwace. Muna gani ana hitawa ba kumya ba tsoron Allah, ana mursisi, ana ƙememe, ana cewa a'a, wane ya ba da miliyan kaza, wane ya ba da jikka kaza. An zo an hiddo wata sabuwar damfara da cin amana ƙasashen waje, sai a ce a'a, diaspora su yi ƙoƙari su gaggamu kuɗi a tarbato a taimaki Cani. Ba hasojojinmu masu albarka ba, ɗiyanmu da ƙannenmu da jikokinmu da sauran jami'an tsaro FDS, waɗanda su ma cutarsu aka yi, zaluntarsu aka yi. To waɗanga masu cewa labasan nuno a tarbato kuɗi, cikinsu abba miliyardar ba? Wa abba miliyardar ba cikinsu? Kuma shin ina gaskiyar maganar da suka yi ta ƙarya, suka ce gidan wane an kamo miliyar kaza, gidan wane an ɗauko miliyar kaza, suna ina? Suna ina? Kuma sa'an nan mun ga waɗanda suka fi zaƙewa cikin lamarin ga. Duk mutanen da aka yi wani zamani ana kurura ana cewa suna cikin affaire MDN. Missa haka nan wai jama'a? Kai da Allah ku ba mu labari mu jiya, mu ba mu gane wanga abu ba. An ce mutum ya ba da miliyan 100, mutum ya ba da kaza, mutum ya yi wane ne, an yi ranyo gidan wane, an ce kaza, wane ya ce saura kiris, an ƙare da dai sauransu. Kai nan ma dai za mu yi ƙoƙari mu duba mu gani. A Allah sarki, ai mu da mun san ko cikin kwai akwai gabas. Agadas, Agadas, gari mai tarihi, gari mai masallaci, mutum guda kaɗai ya ba da, shi ma mun san ko saboda mine ne. Kowa ya kiya. A gaishe ku jikokin Kawo Sanda ta Gama. Aikinku yana kyau. A aikinku yana kyau. A taya amso da ƙarfi. Ai daman duk wanda ya kwanci shi aka taki. Kun gani kakanninku gwagwarmayar da suka yi wani lokaci ba ta tai kan banza ba. Wurin wargi aka wargi, ya ce amso da ƙarfi. Jama'a 'yan gwagwarmaya, ku tashi tsaye, saura ƙiris, ku kama jikinku. Na gaya muku, na faɗi, na ƙara, ƙafa ta kai bisa kafaɗa, ishewa ɗai zami. Da wannan za mu liƙe shirin namu na yau, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.